Summun bukumun umuyun. To su ne shugabannin Najeriya. Ba sa jin gaskiya, ba sa ganin gaskiya, ba su da tausayi, ba su da mutunci, ba su da daraja. Wannan shine in ka siffanta su da haka, ba sa ji, ba sa gani akan son zuciyarsu. Kowa ya kai ba za su saurare ka ba. Ba ruwansu da kowa. Barayi ne da yawan su, maciya amana. Su suka sace dukiyar ƙasar tun 1999 zuwa yau. Suka jefa ƙasar a bashi, suka jefa al'umma a bashi. Mutanen da ba suke rayuwa, kai ka san cewa 90% ko 80% na shugabannin Najeriya ko sun ce ma za a yi tashin alkiyama, ƙarya suke, ba su yadda ba. Dan da sun yadda, mutum ɗaya ba zai zo ya sace dukiyar da zai jefa mutane dubu, mutane miliyan a cikin bala'i ba. To ba sa ji, in kai musu wa'azi ba za su ji ba, in bala'i ya zo ba za su ji ba, zanga-zangan ma da kuka yi ba su ji ba. Ana daha daga zanga-zanga bala'i kawai ya ƙaru. Wallahi maganin su abu biyu ne: mu gyara alaƙan mu da Allah, mu ringa musu addu'a cikin dare. Mu gyara alaƙan mu da Allah, mu ringa musu addu'a a cikin dare. Sannan daga ƙarshe in 2027 ya zo, kowa kai ya bi ra'ayinsa, a samu wani guda ɗaya da zai alƙawarin zai fitar da mu, ya zanto shi wannan gaba ɗaya za mu zaɓa. Amma talakawa ma duk wanda ya a bashi 5,000 ko 10,000, ba zuwa zai zaɓi irin wannan tsinannin la'anannun masu cin dukiyar al'umma ba. Su talakawan ba zuwa za su zaɓa ba irin wannan la'anannun da Allah ya ɗebe musu albarka, Allah ya zare albarka da mutunci a tare da su. Wani yana nan talaka ne, da ƙyar yake cin gari, da ƙyar yake ci sau biyu a rana, akan 5,000 sai ya je ya zaɓe su, yana kare su, yana cewa sai wani.
Alhamdulillahi, wannan nasiha ne zuwa ga barista, ɗaya daga cikin malamai a cikin wahabiyanci, wanda muna mai kyakkyawan zato da natsuwa da kuma sanin ya kamata daidai gwargwado da kuma ilimi. Muna mai kyakkyawan zato da ɗan wa'innan abubuwan da muka lissafa. Amma kuma sai gashi a cikin maganganun shi an samu abubuwa waɗanda ba a yi zaton za a same su daga wurin mutumin da ake zaton cewa malami ne ko jagora ba ne. A lokacin da ɓarna ta samu a ƙasa, ba a gyara ɓarna da ɓarna. Ana gyara ɓarna ne da abu mai kyau. Yawwa, idfa billati hiya ahsan fa idhal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Allah ya ce idan aka yi wani abu mara kyau, to ka tunkuɗa mara kyan da abu mafi kyawu. Shi yasa Alƙur'ani ya yi bayani da siga mubalaga ko kuma harfin tafdil, in ji malaman nahawu. Aka ce ahsan, kaga ahsan harfin tafdil ne, shine afdal. Idfa billati hiya ahsan fa idhal ladzi bainaka wa bainahu adawatun, wanda tsakaninku da shi akwai ƙiyayya, in dai zai yi kuskure, ka nuna mai kuskuren shi ta hanyar nasiha, to ka annahu waliyun hamimin, sai ya zama majibincin lamarinka, ka zama majibincin lamarin shi, har ma ku zama abokantanku ta wuce zancen aboki, kun ya zama amininka. To shugabannin Najeriya misali, kullu bani adama kadda'un, dukkan ɗan adam mai kuskure ne, wa khairul khatta'ina at-tawwabun, amma mafi alkhairin masu kuskure wanda in sun yi su tuba. Yau idan an samu kurakurai ta ɓangaren shugabannin Najeriya, bai kamata mu zo mu ta tsine musu ba. Waɗannan shugabannin fa mu ne muka zaɓe su da hannunmu. Ina da tabbaci barista abin da ya sa yake waɗannan maganganun, yana da zai iya yiwuwa cewa shi ma da hannun shi ya zaɓa waɗannan shugabanni lokacin da ake ta Muslim, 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 ko? To tunda har da hannunmu muka zaɓi waɗannan shugabannin, sai muka zo muka ga wani abu wanda mu a ganin mu bai yi mana ba, ko? To ba zagin su ko tsine musu ya kamata mu zo mu yi ba. Ba zagi ko tsine musu ya kamata mu zo mu, sai mu yi musu addu'a Allah ya gyara su. Sai kuma mu yi musu nasiha. Ita nasihar me Allah ya faɗa in zaka ma shugaba ko wanda ba shugaba ba nasiha? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kayi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikmati, da hikima, wal mau'izati menene? Hasana, da kuma wa'azi mai kyau. Babu laifi in kama shugaba nasiha in yayi kuskure, ba laifi, ba laifi. Abin da aka fi so ma shugaba in yayi kuskure, ka keɓanta da shi kai mai nasiha, ba ka fito publicly nasihar ko da ma mai kyau ce, ballantana irin abubuwan da kai barista a matsayinka wanda ake kiranka da barista. Me ma'anan barista? Wai wanda ya karanci law fa, ya zama an bashi wani Makami ko kuma kundin yabawa, yau ka zama lauya. To a cikin maganganunka akwai manyan laifuffuka guda uku, guda huɗu zuwa biyar. Barista, akwai manyan laifuffuka wanda kai in dai baristan ne ka san laifi ne, kuma kowane ɗaya daga ciki ka cancanta a tuhumce ka akan shi a ƙa'idan doka, a ƙa'idan shari'a. Abu na farko, ka ce musu ɓarayi. Wa ka taɓa gani sanda a cikin shugabannin nan ya sata kuɗin al'umma wanda ka gan shi ka kama shi? Kuma ba a tabbatar da shaidan mutum ya aikata abu sai ka kama shi red handed. To wannan ka san taka doka ne. Yanzu inda za a tuhumce ka a kai ka gaban hukuma, ba ka da yadda za ka fitar da kanka. Ka ce shugabannin Najeriya ɓarayi, ɓarayi. Duk da dai baka kama sunan wane ba, mun san dai a wannan lokacin shugabanninmu ga sunan. Kuma wa'innan musulmai ne ƴan uwanmu, kuma mu muka zaɓe su da hannunmu. Mun zaɓe su, mun ma tallata a zaɓe su tun kamun su hau kan kujera. Saboda me? Ba malaman ku ba ne suka ta ce mana musulun, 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 musulun. Mu ma ɗin kuma muka ga cewa duk da mu muna tare da ku a musulunci, amma wajen waɗansu abubuwa mun rabu. Muka bi ra'ayin ku na musulun musulun, muka zaɓe su da hannunmu. To da muka zo muka ga aka san haka, zagi ya kamata mu? Cin mutunci ya kamata mu? Wallahi nasiha da addu'a. Duk mutumin da kake so ya gyara wani abu da yake, cin mutunci ba zai sa shi ya gyara ba. Amma in ka ja shi a jiki kana mai nasiha, kana nuna mai ƙauna, kana faɗa mai gaskiya, sai ya gyara. Amma zagi ba zai iya sawa ya gyara ba. Dan juya mun fankan nan. Ba zai taɓa iya sa shi ya gyara ba. An fahimta ko? To a cikin maganganunka barista, akwai wanda keta shari'a ne, keta doka ne, a cewa barayi ne. Akwai magana da kai akan barayi ne, sata. Wannan laifi ne, bai kamata a matsayinka na barista ko da ka yi fushi ka furta irin wa'annan maganganun ba. Na biyu, akwai zalunci. Ka ce azzalumai ne, su azzalumai ne. To wannan shi ma in baka zauna da mutum ka yi mu'amala da shi ba, ba za ka san cewa waye shi ba. Baka san. Yanzu misali ƙasar Najeriya, wallahi barista ban san garin da kake ba, amma wallahi unguwar da kake, a ce mutanen unguwar kawai a baka shekara ɗaya ka gyara su, su dawo duka na kirki, wallahi ba za ka iya ba. Ba za ka iya ba wallahi. Ballantana a ce a baka state, a ce a baka state ka gyara shi a shekara, ba zai yiwu ba. Ballantana a ce a baka Najeriya da ta fi shekara 20 ana wawure mana dukiya, ana lalata ta. Duk abubuwan da ake yi na cutar da Najeriya fa ba jiya aka shirya ba. To idan ko aka samu shugaba ya hau, dole abubuwan za a bi su a hankali, a hankali, a hankali, sai a sa idanu a gani. Yanzu wayannan shugabannin fa da suka hau gabaki ɗaya ba su kai shekara 2 ba. To ya kamata mu ba su uzuri mu gani me suke nufi da mu, me suke nufi, me za su yi a shekara 1, a shekara 2, a shiga ta uku. To daga lokacin muna da bakin da za mu iya fitowa mu ce kai, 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 kai. Kuma bari mu faɗa muku wata magana ta gaskiya wanda ba ku sani ba. Wallahi al'azim ni ban taɓa zama da gwamnan jihar Kaduna ba, amma gwamnan jihar Kaduna mutumin kirki ne. Dalilin da yasa na ce mutumin kirki ne, saboda babu waɗanda ya jawo a jikin shi tamkar malamai. Ya girmama malamai, yana son malamai, kuma yana jin maganganun malamai. Haka za shi kan shi Bola Ahmed Tinubu, wallahi mutumin kirki ne. A wannan gwamnatin nashi ba wanda ya jawo a jiki kamar malamai, babu wanda kuma yake ganin kima su daraja su kamar malamai. An fahimta? To a matsayinka na malami, kada ka bari kiman malamai ya zube a idanun shugabanni, domin malaman su ne suka rage ba wanda za su rinka gaya ma shugabanni maganganu su ji. To yau wannan malamin ya fito ya zagi shugaba, wanda yau wannan malamin ya fito ya ci mutuncin shugaba. Kaga wannan kana zubar da kiman malamai ne a idanun shugabanni, ta yadda za a iya mana kuɗin goro duk sanda malami ya zo ya faɗa gaskiya ce a kyara su da yan iska ne. To saboda haka muna kira gare ka barista, ka gyara lafazinka. In za ka yi kira zuwa ga shugabanni, kana da kalamai masu daɗin da za ka iya kira, ka yi musu nasiha, ka yi musu wa'azi, ka kuma gaya musu laifuffukan da suka yi, halin da al'umma suke ciki ka faɗa musu. Mu ma ai muna yi. Babu wani wanda bai cikin halin nan fa da ake ciki, ba wanda bai ciki. Ko da kana cikin gwamnatin, wallahi dole yadda abubuwa suka yi tsada, kai ma da tsadan kake siya. Kai ma da tsadan kake siya, ko da kana samun kuɗin, da tsada kake siya. Ita kuma tsadar rayuwa wani abu ne wanda Allah ya kawo, ba Najeriya ba ce kaɗai, duk duniya ce. Yanzu yadda muke cikin wannan tsadar rayuwa, wallahi Nijar ta fi mu wahalar rayuwa. Yadda muke cikin wannan tsadar rayuwa, akwai ƙasashe da in ka je da dama zaka samu har yanzu mu Najeriya ma ai muna cikin sauƙi ne. Ko Saudiya wannan, ka je Saudiya, Saudiya wallahi in dai ba zuwa zaka yi ka zauna ba, zuwa zaka yi ka dawo, to Saudiya ta fi mu tsadar rayuwa. Aƙalla ba a kasara ba, In zaka ci abinci a Saudiya, a safe ka ci 3,000 kuɗin Najeriya, rana ka ci 3,000 kuɗin Najeriya, dare ka ci 3,000 kuɗin Najeriya. Mu ko yanzu a Najeriya 3,000 za ta riƙe ka a rana. Za ka iya cin 1,000 da safe, za ka iya cin 1,000 da rana, za ka iya cin 1,000 da daddare kuma ka ƙoshi. 3,000 za ta riƙe ka a rana. To saboda haka mu yi ma kanmu adalci, mu yi ma kanmu adalci. Wayannan shugabannin, abin da ya kamata mai musu, ko da sun yi wani abu wanda muke ganin cewa wannan abin a wurin maganin mu kamar zalunci ne ko abin da ya kama da haka, to mu kira su mu nuna musu mana. Mu ɗauko, tunda musulmai ne, mu muka zaɓe su, mu ɗauko Ƙur'ani da hadisi mu ta gaya musu, mu haɗa kai mu ta gaya musu, muna musu nasiha, wallahi za su gyara. Ballantana muna musu kyawawan zato na cewa abubuwan da malamai suke faɗa musu suna ji. Yanzu gwamnatin da ta wuce a baya tana sauraron wani malami? Duk abin da malami zai faɗa, ina ruwanta wannan gwamnatin? Amma shi wannan, wallahi azim, hassawa yake yi a saurari damuwar al'umma, kuma a saurari damuwar malamai, kuma ya ji abin da malamai suke. Yanzu misali, abin da ya fito da shi na cewa tun da dai yanzu Najeriya an yi yadda za a yi a gyara zancen maganar matsi da ake fama, sai ce to bari in fitar da wani kwamiti da za a samar da shinkafa tan 30,000. Wannan kwamitin da za a samar da shinkafa tan 30,000, dukkanin ɗan Najeriya, ta yadda ma kar a kai abun wurin 'yan kasuwa ya zama sun hana abin ya zo hannun talakawa, ko kar a kai abin wurin gwamnati, misali gwamnoni, ya zama su gwamnatin sun bayar amma makarrabansu abin ya ƙi shigowa hannun talakawa. To saboda haka kowa zai amfani da NIN number shi ne. Duk ƙarshen wata akwai shinkafar da za ta iya kai 70,000, amma duk ɗan Najeriya an yadda an sauƙi, an cire mai naira 30,000 ya je siye ta a 40,000. Wannan abin da ya kawo shi mai shugaban ƙasa ya kawo wannan tunanin, babu tausayi a ciki? Babu tausayi a ciki? Akwai tausayi a ciki. To tunda har an yi koken yunwa, kuma ya yi wani tunani na kawo cewa bari mu yi wani abu wanda zai sauke raɗaɗin yunwan nan da ake ciki, kawo ko man sana ilaikumul ma'ruf fa kafi'uhu, wanda ya muku abu mai kyau ku kyautata masa, ku saka masa kuma ku gode masa. Kuma man la yashkurin nasa la yashkurin laha, duk wanda kaga bai gode ma mutane ba, wallahi ba zai gode ma Allah ba. Da saboda haka muna kira gare ka ya kai barista, shugaban ƙasar nan mu ba ya san mu ba ne, ba mu da wata hanya in dai ba irin wannan ba. Watakila saƙon namu yana isa, watakila baya isa. Mu muna yi ne saboda Allah, saboda bai kamata mu taru mu zama ɗaya ba mu da aiki sai cin mutuncin gwamnati. Yanzu wannan aikin da muke yi, mu malaman addini, mun ga kiristoci suna yi? Wani kirista ne muka ga ya fito yana zagin gwamnati? Gwamnatin na ta musulunci ce, amma ni ban taɓa ganin wani kirista fasto ko fada ko rabaran ko menene, ban taɓa gani ya fito yana zagin shugaban ƙasar mu ba. To sai mu da kanmu za mu zo, ɗan uwanmu da muka ce muslim muslim, mu zaɓe shi, ko mu zo muna zagin shi? Eh, yanzu shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, kun san irin ƙoƙarin da yake yi? In ba muslim muslim, masu cewa muslim muslim ba muslim muslim ba ne, yanzu abin da yake faruwa a ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, abin da ya faru da Palestine da ake zaluntar ta, shin in ba mu zaɓi muslim muslim ba, shin har Kashim Shettima zai tashi ya tafi Majalisar Ɗinkin Duniya, ya tsaya a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce bai yadda da zaluncin da ake ma 'yan uwan shi a Palestina ba, a ba su su ci gashin kansu? Shin yanzu muslim muslim bai mana amfani ba? Yanzu shi Kashim Shettima bai ma addinin musulunci aiki ba? Shin yanzu wani ba abin yabawa ba ne? Me yasa ba a yaba mai ba? Ka duba, ba ma musulman Najeriya ba ne ba, musulmai ne ta wata ƙasa, amma saboda musulmin ne shi kuma yana kishin musuluncin, ya je kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ya kai ƙudurinsa, ya yi maganganu, kuma har aka samu haɗin kan cewa lallai za a ba Falastinu ainihin 'yancin kansu su ci gaba da zaman su lafiya, a korar zaluncin Isra'ila a cikin Falasɗin. Saboda Allah, yanzu wannan ba abin amfani ba ne? Me yasa ba za mu zo mu yaba mai ba? Bai yi abin alheri ba? Me yasa ba za mu yaba mai ba? Sai ya zama ba mu da aiki malamai, sai dai mu hau kan mimbari muna zage shugabanninmu, muna zubar da mutuncin mu na malamai. Ya kamata? To muna kira gare ka ya kai barista, ka kiyaye mutuncinka, ka kiyaye darajanka. Wannan abin da kake yi abu ne wanda yake na farko kana koya ma jahilai yan comedy cin mutuncin shugaba. Ko malamai an kun yi abu, shi yasa zaka ga jahilai suna yi. Da za ku fito ku rinka tsawatarwa duk abin da shugaba ya mai nasiha cikin tausasawa. Fir'auna ne fa Allah ya tura Musa da Haruna, amma ya ce wa qula lahu qawlan layyinan. Su ba musulmai ne, bacin musulman annabawa, bacin annabawan ulul azmi minar rusuli, amma Allah ya ce za su je wajen kafiri ko kuma kafir, kafir namijin kafiri, kafirin da ya fi kowa iya kafirci a zamanin sa shine Fir'auna. Amma Allah ya ce in kun ji za ku yi magana da shi, wa qula lahu qawlan layyinan, ku faɗa masa magana mai daɗi.
Ka faɗa masa magana mai daɗi. La'allahu ya tadhakkaru aw yakhsha, ko zai wa'azantu ko zai ji tsoron Allah ya daina aikata abubuwan da yake aikatawa. To ballantana mutanen da musulmai ne, masu sallah ne, wanda kuma kishin musuluncin na cikin zuciyarsu. Amma kuma mu zauna a matsayin mu na malamai, maimakon aji muna musu nasiha, muna musu addu'a, wanda babu wani mutum da ke cikin da'iran Ahlus sunnatu wal jama'a da ya yadda da zagin sa, da ya yadda da zagin shugabanni. Zagin shugabanni haramun ne. Annabi ya ce wa inistumira alaikum abdun habashi, ko da an sanya muku bawa dan habashi shine shugabanku, alaikum bisam'i wa da'a, ku ji abin da ya faɗa muku sannan ku yi masa biyayya, matuƙar ba cikin saɓon Ubangiji ba. An fahimta ko? Saboda haka abin da nake so ka fuskanta ba barista, wallahi kana da kima, kana da daraja, kar ka zubar da kima ka da darajarka. Ka girmama kanka, ka yi maintaining ɗin kanka. Yau ba mu hana ka kai nasiha wa shugabanni ba, kai wa'azi, amma yayin da za ka yi wa'azi wa shugabanni, ka yi shi cikin tattausan lafazi. Wayannan shugabannin, halin da muke ciki, zagi da cin mutunci ba zai iya gyara su ba. Abin da zai gyara su shine maganganu masu daɗi da wa'azi, da a gaya musu Allah, a gaya musu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi duk kafircin mutum, ya zalunci mutum, in dai musulmi ne, in zaka ce mai qala Allah qala Rasul, dole ya ji zuciyar ta yi tubus, dole zuciyarsa ta yi tubus. Saboda haka muna kira gare ka barista, a matsayinka na dan uwanmu almajiri, a matsayinka na dan uwanmu malami, to bai kamata a ce kana zubar da kiman malinta a duniya ba, kana koya ma 'yan comedy, kana koya ma 'yan TikTok cin mutuncin shugabanni, bai kamata ba. Sannan muna kira ga shugabannin Najeriya, ya kamata a sanya wata kwamiti wata za ta rinka lura da dukkanin abin da ya shafa mutuncin shugabanni. Ya kamata wannan midiya da muke hawa, ya kamata a samar mata da tsari. Irin yara da ake sawa su ci mutuncin shugabanni, ba a haka sai a Najeriya, kuma bai kamata ba. Ya kamata a samar da ainihin tsarin da za a kula ga dukkanin wanda ke irin wannan, a samu wata doka, a samu wata ainihin kwamiti da za ta kira duk masu irin wannan halaye, ta ja musu kunne. Bacin ta ja musu kunne, sannan kuma a faɗakar da su, a nuna musu girman shugabanni. Bai kamata a rinka ma shugabanni abubuwan da ake yi ba. Malam barista, ka duba cikin littafin Tambihul Gafilina. Wannan littafi na Tambihul Gafilina, an wallafa wannan littafin, ma'ana mai littafin nan, littafi ne daga cikin daɗaɗɗun littattafai a addinin musulunci. Domin mai littafin nan ba yayi wafati bayan hijirar manzon Allah shekara 373. Ya girma Ibnu Taymiyya, ya girma baban Ibnu Taymiyya, ya girma kakan Ibnu Taymiyya, ya girma kakan kakan Ibnu Taymiyya. Tsakanin wannan mai littafin da tabi'ai, kusan ma za a ce maka shi ya ga tabi'u tabi'ina ko ya ga tabi'ai. Domin mai wannan littafi shine shehun musuluncin nan da ake kiran shi Abul Laisi. An gane ko? Nasiru bin Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim Alfaqihu Al-Samarqandi Al-Hanafi. Yana mazhabar Hanafiya ce, Al-Hanafi shi wannan littafi, kuma yayi wafati bayan hijiran manzon Allah shekara 373 daidai mai wannan littafi. Kaga wannan littafi yana cikin littattafai na addinin musulunci wanda suke kusa kusa da manzon Allah. Kuma nawa wannan bugun ya kai kusan shekara 100 da buga shi. Eh, wannan bugun nawa. To ga abin da yake faɗa a ciki: marra'a min amirihi shay'an yakrahuhu, duk wanda ya ga wani abu daga wurin sarkinsa, abin mara kyau ne, baya so, me ya kamata ya zagi, cin mutunci? A'a, sai annabi ya ce fal yasbir, to yayi haƙuri. Haka annabi ya faɗa. In ka ga wani abu shugabanka yayi abin baka so, baka ji daɗin abin ba, annabi ya ce fal yasbir, yayi haƙuri, fa innahu laysa ahadun yufariqul jama'ata shibran, babu wanda zai ware kanshi ya bar jama'a, ya bar shugabanni, ya ce yayi tawaye daidai da taku ɗaya, fa ya mutu, ya mutu a wannan halin. Annabi ya ce illa mata maitatan jahiliya, sai yayi mutuwan jahilai. Ka ware ka ce ba ruwanka da shugaba, ka bar shi kai tawaye, to za ka yi mutuwan jahilci. An fahimta ko? Sannan hadisi na gaba, kamar yadda shi malam ya ce, falwajibu alal ra'iyya, wajibi ne akan waɗanda ake jagorancinsu, wanda ake shugabantansu, da'atal wali, su zama suna biyayya ga shi shugaban. Wajibi ne mu waɗannan yanzu da muke ƙarƙashin shugabanninmu, wajibi ne mu zama masu biyayya ga shugabannin. Sai ce malam ya amurun bil ma'asiya, matuƙar shugabannin ba sun umarce mu da saban Allah ba ne, matuƙar ba da saban Allah suka ba mu umarni. Fa idza amarahum bil ma'siya, amma idan sun ba mu umarni mu saba ma Allah, fala yajuzu lahum an yudi'u, to nan bai halatta mu musu biyayya ba.
Wala yajuzu lahum al-khuruj alai, amma kuma ba a yadda ku fita ku yi musu zanga-zanga ko ku musu tawaye ba, ko ku yi faɗa da su, ba a yadda ba. An fahimta ko? To shine sai malam ya ƙara cewa yaqulu ba'du ahli tafsir, malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da wannan ayat da Allah yake cewa adi'u la wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum, sai ce ma'anan shi su ne ana nufin ya'ani al'umara minkum, ana nufin shugabanni daga cikin ku, sarakuna da 'yan siyasa. An fahimta ko? To wa'annan su ne mutanen da Allah ya ce ulil amri minkum. Su ma 'yan siyasa da sarakuna suna cikin wajibi mai wasu biyayya. Shi yasa kuka ga sarkin mu maganin kukan mu, Sarki Sunusi Kalifan Tijjaniya, duk abin da ya shafe shi ya shafe mu ne, duk abin da ya dame shi wallahi ya dame mu ne, saboda sarki ne kuma annabi ya ba da umarni da mu girmama sarakuna. An fahimta ko? To shine mala yake cewa an samu hadisi daga Anas bin Malikin anin nabi annahu qala isma'u wa adi'u, annabi ya ce ku saurara kuma ku yi biyayya. Wa in istu'mila alaikum, ko da za a sanya a gare ku abadun habashi, bawa dan habashi ya zama shugaban ku, to ku yi biyayya. An fahimta ko? Ku yi biyayya in ji manzo Allah. An samu wa waruwiya, an rawaito an Ibn Umar, daga dan Umar radiyallahu anhuma, annahu lamma balagahu istiklafa Yazida, lokacin da labari ya isa mai cewa Yazidu bin Mu'awiya an mai da shi khalifa. Lokacin duk da Yazidu ba alkhairi ba ne, amma da ya samu labarin cewa shi ne khalifa, an sa shi a matsayin shugaba a lokacin, ga abin da Ibn Umar ya faɗa, sai ya ce in kana kairan faradina, in alkhairi ne shikenan ba damuwa, ya za mu mun yadda, wa in kana sharran fasabarna, in kuma sharri ne ba yanda za mu sai mu haƙuri. Ka ji ba abin da ake faɗa, shugaba in alkhairi ne a gare ka yi haƙuri, in kuma sharri ne shi ma me ya kamata ka yi? Ka yi haƙuri. Malam Tijjani, wannan shine abin da yake koyarwa. Malam Salisu, Malam Ibrahim, wannan su ne abin da yake koyarwa. Malam Kabiru, wannan shine abin da yake koyarwa. Ana fahimta? Wajibi ne shugaba yadda kake kai haƙuri da shi, amma ba cin mutunci ko zagi ba. An fahimta ko? To shine sai malam yake cewa lallai wajibi ne. Muna gaya maka malam barista, a kiyaye abubuwa guda huɗu ko biyar da kai amfani da su, wanda dukkan su waɗannan abubuwa sun keta doka. Na farko, ka yi maganan sata, ka ce musu ɓarayi. Yanzu aka titsiye ka, wa kaga yayi sata a cikin su? Sai kuma ido ya rena fata. Na biyu, ka ce musu azzalimai. Idan aka titsiye ka, wa suka zalunta? Abin da ke faruwa, in ka bi siyasan duniya yau, za ka tabbatar da cewa akwai waɗansu abubuwa wanda ana bin su ne a siyasance, a duniyance, ba a Najeriyance ba. Hatta tsadan rayuwa da waɗansu abubuwa da muke ciki, wasu abubuwa in ka je wasu ƙasan zaka gane Najeriya ma a cikin aljanna kake wallahi. Amma ba ma goyon baya, muna goyon baya kar a ce za a yi la'akari da duniya da hayar da halin duniya. Mu tunda ba mu saba da irin wannan wahalan ba, shugabanni ku taimaka mana, ku sauƙaƙa mana. Abubuwa sun yi wahala, ba wanda ke son wannan abin da ake ciki. Amma in ya faru, ba abin da za mu yi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu na gaba shine akwai cin mutunci. Baka tunanin shugabannin nan suna da 'ya'ya, suna da jikoki, suna da mabiya. Ka ci mutuncinsu, ka ce ba su da mutunci, ba su da mutunci. Kaga wannan magana magana ce ta ɓatanci, wanda ita ma a ƙa'idar shari'a in za a tuhumce ka ba ka da mafita a kanta. Saboda haka muna baka shawara ka kiyaye. Sannan a ƙarshe akwai zagi, zagi, insulting. Ka ce musu la'anannu, la'anannu, la'anannun shugabanni. To wannan shi ma wani abu ne na laifi wanda ka sani inda kai barista ne, kuma bai kamata a matsayinka na malami ana samun irin wa'annan abubuwan ba. Wannan nasiha nake maka, amma an jima zan maka kuma mugun raddi. Wannan nasiha nake maka barista, amma an jima zan maka mugun raddi, saboda ka taba mana aƙidar mu, ka taba mana maulidi. An jima insha Allahu shi raddi zan maka, amma wannan nasiha nake maka saboda wani abu ne wanda ya shafi rayuwa, wani abu ne wanda ya shafi shugabanci, wani abu ne wanda ya shafi kimar al'umma, wancan kuma wani abu ne wanda ya shafi addini, ya shafi ma aljannan mu. To abin da ya shafi ɓangaren aljannan mu kuma aqidar mu, wannan ko mutuwa za mu yi akan ta, za mu yi duk yadda za mu yi mu ba wannan abin kariya. Siyasa harka ce ta duniya wanda in ka yi ta da kyau za ta iya samu maka da lahira, wanda in baka yi ta da kyau ba amfanin ta iyakanta duniya ne. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya sa wannan nasiha isa gare ka da kuma sauran malamai masu irin hali irin naka. Mu kiyaye koya ma jahilai wulaƙanta shugabanni. Ku gyara harshen ku. Shugabanni abin girmamawa ne. In babu su yanzu Najeriya duk ba za ta zauna lafiya ba, wallahi ba za ta zauna lafiya ba. Kuma in ba mu kiyaye harshen mu ba, ta yaya 'yan TikTok da suke cin mutunci? Na tabbata barista, yau wannan abin da kai da zaka ga wanda daga cikin 'ya'yanka ya zo ko almajiranka ya yi, sai ka ji baka ji daɗi ba.
To kaga waye koyar, waye koya mai? Yau da za ka yi irin wannan yanzu, wani ya ɗauko kuma daidai irin abin da ka faɗa, kamar yadda ake ma waɗansu malamai, a mai da shi comedy, ba za ka ji daɗi ba. To kaga ashe ba abu ne mai kyau ba. Al ismu ma haka fi nafsika wa karita an yattala alayyin nasu ko da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya ƙara lafiya. Ƙara kusanci.